Shi ne Maulana Shehu Abdulkadir radiyallahu ta'ala. Ga halifansa na yanzu, shi ne Maulana Shehu Khalifa Man Sani Shehu Abdulkadir. Wannan waliyi da kuke gani shi ne waliyin da Shehu Ibrahim sai da ya ce kai ne Hassanu na a Najeriya. Shehu Abdulkadir kenan. Shi Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu sahibul falati ya bawa Shehu Abdulkadir, kai ne Hassanu na a Najeriya. Ya yi rayuwa a cikin Allah, ya kuma yi wafati a cikin Allah, rayuwa irin wanda kowane bawa yana son Allah ya masa irin wannan rayuwa. Shehi ya yi littattafai da yawa, ya ba wa musulunci gudunmawa sosan gaske. Akwai lokacin da wani abu ya faru a lardin Zazzau, Shehu Abdulkadir da ya yi wani tsawa a cikin masallacin fada, duk wanda ke masallacin nan ba wanda bai firgita ba, yana tunanin kamar wani bom ne aka halba, sabida tsaban haiba da kwarjini da Allah ya yi ma shehi. Da ya yi tsawa ne ya yi, amma kowa da ya firgita. A wannan lokacin mai gidanmu Maulana Shehu Nasiru radiyallahu ta'ala yana ba mu labarin tarihin cewa shehi a wannan lokacin duk inda za su je da shehi, su biyu ko su uku ko su huɗu, a wannan lokacin babu wanda ke iya shiga gaban shehi. Ko da Sarkin Zazzau ne, Sarki Aminu, ya nemi shehi, yana neman shi akan wani abu, idan sai shehi ya shiga fada da aka zayyano magana da za a yi magana da shi cikin maslaha. Amma da zaran an taɓa janibin Ubangiji ko aka taɓa janibin Shehu Tijjani, wallahi shehi bai da sauƙi. A irin baiwar da Shehu Abdulkadir Allah ya masa, wallahi ko kai jikan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ka zo zawiyarsa, wallahi in ba za ka kula da ibada ba, ba za ku daidaita ba. In kana son ku daidaita da Shehu Abdulkadir, shine ga da an kira sallah ka tashi, kafin a kira sallah ma dai, ko da a yi abun nan kana masallaci, to za ku daidaita da shehi. Shehi baya tare da wanda ke kula, baya kula da ibadan Allah. Shehi in kana son ku zauna lafiya da shi, to ya kasance kana kula da ibada a kan lokaci. Ko me kake so shehi ya maka, wallahi shehi zai maka. Amma muddin zai ga kana wasa da ibada, to ba ku daidaita da shi ba. Amma in kana son ku daidaita da shehi, to shine ka dinga kula da ibada. Yana da wani amini ana ce masa Shehu Musa Ƙaya. Shehu Musa Ƙaya radiyallahu ta'ala anhu, idan ya zo Zaria, shi yake bawa, shi ke buɗe wazifa, shi yake ba da sallah a zawiyar Shehu Abdulkadir radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Musa Ƙaya. Mu kakanmu kenan. So shehi ya yi nisa, ya yi nisa. Shehu Musa Ƙaya idan ya yi kabbaran sallah, idan kai mai kallo na da mai ji na da mai saurare na da ni kaina mai magana, idan da mu yi sallah cikin minti 10, Shehu Musa shi zai yi sallah ne a cikin minti 20 ko 30. Akwai wanda idan suka zo suka ga Shehu Musa Ƙaya shi ne ya kabbaran sallah, wasu juyawa suke yi. ‘Yan ƙwaya-ƙwaya kenan irin mu na yanzu, wanda da a so kawai minti 5 shaf shaf kenan ko.